أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، عدد صفوف الملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتكبيرهم وتحليلهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة، صلاة تملأ العزل ولا أبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد يا صمد يا فرد يا حي يا قيوم يا معروف يا ذا الجلال والإكرام. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah, wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne da muka saba yin bayani game da fa'idoji daban-daban, asrar masu girma, masu matuƙar tasiri, masu matuƙar amfani a rayuwa, don mu bayar da su ga al'umma, mu taimaka domin a samu mafita. Mun saba kawo fa'idoji daban-daban da suka ɗauki kan ayoyin Alƙur'ani, tun daga kan surori, ayoyi, sauka ta Alƙur'ani daban-daban, haka ɓangaren da ya shafi sunayen Allah, asma'illahi husna, kamar yadda Allah ya ce qul du'ullaha aw du'ur Rahman walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. Akwai ɓangaren itatuwa da ganyayyaki da saiwoyi da kauciccika da furanni da dai sauran dukkanin tsirrai daban-daban da mukan yi ƙoƙarin taɓo wa wasu fa'idoji da suke da alaƙa da wannan ɓangaren. Sannan baya ga nan mukan yi ƙoƙarin nazari akan wasu ilimummuka irin su ilimin falaki, ilimin hisabi kenan, ilimin tafiyar rana da wata, astronomy ko a ce astrology, ma'ana duka ɗan duma ne da ɗan jummai, wato ilimin tanjim da ilimin falaki, fannin fassarar mafarki wasu lokuta da ilimin ramli. So nan ma duka mukan ɗan tattaɓo wasu abubuwa lokaci bayan lokaci. Sannan muna godiya, muna ƙara godiya sosai da ɗimbin al'umman da suke kasancewa tare da mu, inda wasu kan mana fatan alkhairi da addu'a da wato yabawa da kuma tabbatar mana alhamdulillah suna jarabawa, suna ganin fa'idoji akan abubuwan da muka saba yin bayani dangane da fa'idoji haka daban-daban. So muna godiya sosai, wanda kaɗan daga ciki akwai wani bawan Allah ana ce mai Malam Sani, ya samu jaraba wani sirri da muka yi bayani a wasu lokuta a baya, kuma alhamdulillah ya turo da saƙon fata na alkhairi, na godiya da ƙara ƙarfafa ƙarfin gwiwa da kuma addu'a ta alkhairi. To muna godiya, dama manufar kenan, kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Saboda haka a taƙaice za mu ji daga bakinsa kafin mu ɗora da wasu fa'idoji muhimmai masu girma, masu matuƙar tasiri, masu matuƙar amfani a rayuwa. Don haka Malam Muhammad Sani, bari mu ji me kake faɗi game da wani sirri kuma ka gwada, sannan bayan ka gwada sirrin me ya biyo baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Gwani Mai Ismi, ya aka ji da ɗawainiyar mutane, ya ijtihadi, ya ayyuka, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara sutura. Gwani bugowa ne muka godiya. Allah ya saka gama lafiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara wa zuriya albarka. Akwai wani sirrin ka da ka saka na turare, na haɗa shi, na yi amfani da shi, na wanda ake haɗa da gyaɗa da farar albasa da goga masu da yasin kafa uku wake wake. Wallahi gwani, kullum na tashi jikina yana ciwo, yana cikin fargaba da tsoro. Amma wallahi jiya zuwa yau, wallahi da na fara amfani da sirrin nan, na rantse ma da girman Allah gwani, baka je inda nake ji na ba, har ƙarfi nake jin na ƙara. Wallahi tallahi baka je inda nake ji na fa, har wani baƙin ciki ne ke cirewa daga cikin zuciyata da lafiya da nake ƙara ji. Amma na daɗe ban tsinci kaina ma akan irin wannan yanayin ba. Sai bugun ma godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa gama lafiya gwani Mai Ismi, Allah ya sa gama lafiya, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara kusanta ka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A huta lafiya, sai an jima.
Masha Allah, alhamdulillah, Malam Sani kenan da alhamdulillah ya jaraba wannan sirri wanda muka yi bayani a wasu lokuta a baya. Za mu ɗan ƙara a taƙaice bayanin shi yadda sirrin yake. Na ce ana samun goga masu, wata ciyawa ce da ake ce mata goga masu, tana kama da wani tsiro da ake ce masa karya garma. Wasu suna ce ma tsiron karya garma, wasu kuma suna ce ma To shi wannan karya garman, to ita goga masu tana kama da shi, sai dai shi goga masu ganyen shi ya ɗan fi shi ainihin wato karya garma ɗin ainihin kamar faɗi da sauransu. To shi wannan goga masun shi ake samu kamar yadda muka yi bayani a wancan lokaci, muka ce to idan an same shi sai a ainihin samu gyaɗa ɗanya wacce aka riga aka ɓare. Bayan an samu gyaɗa ɗanya sai a sami farar albasa. In an haɗa su su uku kenan. Goga masun ana samun busasshe, ana samun ɗanye. To duk wanda aka samu ɗin yayi. Idan aka tambayi masu gargajiya ko in ce masu sana'an siyar da itace na gargajiya, to aka ce musu goga masu, mafi yawanci sun san shi a yankunan da ake sai da kaman ganyayyaki da itatuwa na ainihin gargajiya. To nan tsuron idan aka ainihin same shi, in ba a same shi ɗanye ba, to in aka same shi busasshe, to yayi alhamdulillah. Sai a samu ɗanyar gyaɗa, gyaɗar kuma wacce in aka ɓare ta daga cikin ɓawo. Ita ma ɗanyar gyaɗar ba ana nufin wadda aka tono ta daga rami ba ɗanya, a'a, wanda ake kai ta ma'auna bayan an cire kwanson ɓawonta, za a yi ƙulli da ita ko kuma za a soya ta a yi gyaɗa mai gishiri wanda wasu kan ce amaro ko su ce motsin gemu. To wannan gyaɗar dai kafin a ainihin soya ta ita ake ce ma ɗanyar gyaɗa ɗin. In aka siyo ta sai a ainihin haɗa ta da goga masun nan, wannan tsuron kenan, sannan sai kuma a ainihin wato kawo a farar albasa sai a haɗa su duka sai a dake. Idan aka haɗa su aka dake, shine mai bayani ana rubuta yasin wake-wake, ma'ana yasin ɗin ƙafa ɗaya da 'ya'ya da wasali, ma'ana aka rubuta yasin ɗin za a wasalce ta, so ƙafa ɗaya kuma da 'ya'ya amma babu wasali, ƙafa ɗaya kuma ba 'ya'ya ba wasali. So akan yi yasin ɗin haka sai a wanke sai a zuba cikin wannan mahaɗin sai a ainihin ƙara daka shi sosai, so sai a riƙa yin hayaƙi turare gaba ɗaya ake yi jiki. To amma yasin ɗin akan yi rubuta ta uku, aka rubuta ta tara. In tara za a yi sosai a yi uku da 'ya'ya da wasali, uku da 'ya'ya kaɗai, uku ba 'ya'ya ba wasali, amma taran ya fi ƙarfi. Amma ko ukun aka yi shi ma yana da kyau sosai. So shine wanda muka yi magana na wanda akan yi hayaƙin ko turare game da harkokin mutum da al'amuransa da yanayin kasuwanci ne, ci gaba, ɗaukaka, kai ko jifa aka yi ma ko mayu ko wani tsafi, da izinin Allah, Allah zai lalata abin, za a samu mafita, za a samu sauƙi kamar yadda wannan bawan Allah Muhammad Sani ya ainihin tabbatar da ya jaraba. Kad dai a manta wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, a ƙoƙarin danna subscribing domin ci gaba da samun fa'idoji masu girma masu matuƙar amfani da tasiri, sannan a danna ƙararrawar sanarwa wanda ta hanyar haka zai baka dama duk sanda muka saki wani sirri ko ta fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. Sannan za mu ƙara ɗorawa da wani fa'ida ko in ce da wata fa'ida mai matuƙan tasiri mai amfani sosai baya ga wannan fa'ida da wanda muka yi ɗan yi ƙarin haske ga wannan bawan Allah da ya samu ya jaraba ta sirrin goga masu da fara albasa da kuma gyaɗa da yasin da ake yi wanda yake na hayaƙi ne insha Allah rabbi. Wannan fa'ida ce wacce ita kuma ake karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu, sai a ce ya hayyu ya qayyum. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, sai a ce ya hayyu ya qayyum. Ana karantawa kafa 624. Idan ka ɗauki adadin hasbunallahu zai baka adadi 450 ne. Sannan ka ɗauki adadin ya hayyu ya qayyum zai baka 174. To in ka haɗa 174 da adadin 450 shine zai ba da adadi 624. So akan yi aikin ne bayan sallar asbahi, in an kammala sallar asbahi, so kuma bayan sallar isha'i sai a ƙara yi kafin a kwanta. Haka akan yi aikin a rana sau biyu insha Allahu rabbi. A rana akan yi aikin sau biyu. Ina ga zai ba da kusan 1,200 ne da wani abu insha Allahu rabbi. To idan aka yi kullum akan yi aikin, ana so a yi sadaka da waina da kuli-kuli da ƙosai. Abin da ya faru ba lallai sai dukkan su gabaki ɗaya ba, za a iya yin wata rana a yi waina, wani lokaci a yi kuli-kuli, wani lokaci a samu a yi ƙosai. So akan yi aikin dai insha Allahu rabbi tsawon kwana 11, amma dai dare da rana. Za ma kuma a iya ɗaukar shi matsayin lazimi dangane da al'amuran rayuwa da dafa'i da tsari da ake nema a gurin Allah subhanahu wataala insha Allahu rabbi.
Za a samu mafita cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. A dai ci gaba da kasancewa tare da mu kamar yadda na faɗi akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. In Allah yadda akwai fa'idoji masu girman gaske, masu matuƙar tasiri, masu amfani, wanda za su taimake ka, su taimake ki a rayuwa. In baka danna subscribing ba ko in baki danna subscribing ba, musamman yanzu ka fara haɗuwa da wannan YouTube channel, sai a yi ƙoƙari a danna domin ci gaba da samun waɗannan fa'idoji. Kamar yadda muka ce, lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +2348133332289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 sai 8133332289. Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Gwani Mai Ismi TV.